الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau sha nawa? 21 ga watan Safar, shekara ta 1446 bayan hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan 8, shekara ta 2024 miladiya. Idan ba manta ba, mun yi darasi guda biyu a cikin wannan sura mai albarka. Za mu tashi darasi na uku cikin Suratul Waqi'a, inda muka tsaya aya ta 67. Za mu tashi aya ta 68, a fara'aitumul ma'a alladhi tashrabun. Muna roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagoranci wajen biyawa daidai da fassarawa daidai, ya ba mu ikon aiki da abin da za mu ji. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيتم الماء الذي تشربون؟ أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟ لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, a fara'aitumul ma'a alladhi tashrabun. Wata ni'imar Allah Maɗaukakin sarki ko ta uku kenan da Allah yake lissafo wa ɗan adam dan ya gane lallai akwai samuwarsa a ban ƙasa. Sai ya ce, a fara'aitumul ma'a alladhi tashrabun, shin ku bani labarin ruwan nan da kuke sha. A antum anzaltumuhu min almuzni, shin ku kuka zauna saukar da shi daga girgije? Am nahnu almunzilun, ko mu muka saukar da shi? Launa sha'u, Allah ya ce da mun ga dama mun so, ja'alnahu ujajan, sai mu sanya ruwan da kuke sha ya zama wato mai zartsin gaske ne wanda ba zai shawo ba. Shi yasa wasu suke cewa ai ba ma zartsi ake nufi ba, ana nufin da sai Allah ya mai da shi acid, yadda ba za ku sha ba ko ku isa ku shuka da shi ba. An gane ko? Eh, sai Allah ya ce falaula tashkurun, dan me yasa ba za ku riƙa godiya ba akan wannan ni'imar da ya muku? Ai ni'imar ce. Sai Allah ya ce me?
أفرأيتم النار التي تورون؟ أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟ نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين. فسبح باسم ربك العظيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, a fara'aitumun narar lati turun, ku bani labarin wannan wutar da kuke kunnawa. Ai duk inda kaga ashana asalinta daga ɗanyen itace ne. To ɗanyen abu a ce yanzu ya koma wuta, ai ya kamata mai hankali ya yi tunani, ya duba ya ga wanda ya sarrafa wannan abu har ya koma wuta, lallai ya isa a bi shi. Domin za a yi amfani da, kamar yadda Larabawa suke da suna amfani da tumfafiya ko zamarki, ko kuma ma mutanen ƙauye su yi amfani da kara irin na dawa ko na gero ko wani dutse, kuma ka ga wuta ta tashi. To Allah ya ce, a fara'aitumun naran lati turun, ku bani labarin wannan wutar da ai taqdahuna min zinad, wadda kuke kunnawa daga ɗanyen abu, ku hura kuma ta tashi. A antum an sha'atum shajarataha, Allah madaukakin sarki ya ce ku kuka kirkiri bishiyar da ta fito da wannan wutar, ku ne? Am nahnu al-munshi'un, ko kuwa mu muka yi? Ai bal nahnu alladhina ja'alnaha mawdi'atan fi mawdi'iha. Allah yake gaya mana cewa shi ya sanya ta a masaukin da kuke ganin ta. Shine am nahnu munshi'un, nahnu ja'alnaha tadhkiratan. Allah ya ce mun sanya ta dan ta zama wa'azi.
Ita wannan bishiyar da ake yin ashana da ita, mun sanya ta, ko itacen da ake kunnawa ya kama, mun sanya su ne don su zama wa'azi, wa mata'an, kuma su zama abin amfani, lil muqwina, ga wanda suke jin yunwa, ko kuma lil muqwina lil musafirin, ga matafiya. Duk dai ɗaya ne, mutum yana cikin tafiya yunwa za ta iya kama shi ya amfani da wannan. Al muqwin, wasu sun ce al musafirin, wasu kuma sun ce al ja'i'in, masu jin yunwa kenan, duk ɗaya ne. To shine malai ya ce wannan fasara kamar yadda Imamu Mujahid yake cewa da Imamu Qatada, ja'alna tazkiratan, ya ce ay tudhakkiru an-nar al-kubra, Allah ya sanya ta dan ta zama wa'azi a gare mu, dan ta riƙa tuna mana babbar wuta. Kullun kaga gida, ka shiga gida kaga an kunna gas ko an kunna risho ko an kunna gawayi, to abin da ake so wannan ya riƙa tuna ma wutar lahira ko da yaushe. Ba wai kawai ka kalli cewa lallai abinci ya kusa sauka ba, so ake zaman ma izina, ya zama ibra ko mai. To shine yake cewa Imam Ahmad yana da ruwaya daga Abu Huraira, ya ce anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi yake cewa inna narakum hadhihi, wannan wutar taku da kuke gani har ta gidan rodi, juz'un min 70 juz'an min nari jahannam, yanki ɗaya ce daga cikin yanki 70 na wutar jahannama. Wa duribat bil bahri marratayn, ya ce sai da aka ɗauko ta guda ɗayar aka tsoma ta a cikin ruwa teku sau biyu, sannan aka sako mana ita a duniya, dan da ba za a iya amfani da ita ba, duk wanda ya kyatta to gaba ɗaya za ta kona shi. To shine yake cewa walaula zalika ma ja'ala Allahu fiha manfa'atan li ahadin, annabi ya ce ba dan an tsoma ta sau biyu ba, ba dan adam din da ya isa ya amfani da ita. Hadisi ne kuma ingantacce. Sannan wata ruwaya daban ta Abu Huraira, annabi yana cewa naru bani adam allati yuqiduna, wutar dan adam da dan adam yake hurawa, juz'un min 70 juz'an min nari jahannam, yanki ne daga yanki 70 daga wutar jahannama. To haka malai ta kawo hadisai don su tunasar da mu cewa lallai wannan ashana ma da kake siyowa a kasuwa ko a shago ka zo ka yi amfani da ita, ana so ko da yaushe in ka siyo ta zama ma wa'azi. Shi sa ya ce wa mata'an, kuma abin amfani ce lil muqina ay lil hadir wal musafir, ga wanda yake mazaunin gida da matafi, li kulli da'amin la yasluhu illa an, kuma ga dukkan abincin da ba zai ciyu ba sai an dafa. Akwai abincin da ba sai an dafa shi ba, amma akwai abincin da ba zai ciyu ba dole sai an dafa shi, shine al-muqin. Wasu suka ce al-mustamti'in ay annasu ajma'in, gaba ɗaya wanda suke amfanuwa kenan da shi. To shine wa mata'al lil muqin. Sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa fasabbih, lallai kai tasbihi, bismi rabbikal azim, da sunan Ubangijinka wanda yake al'azimu mai girma. Shine annabi alaihi salatu wasalam tunda an ma umarni sai ya koma cewa subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Da suratul a'la ta sauka kuma sai yake cewa subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Da fasabbih bismi rabbika wa fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu ta sauka sai yake cewa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli. Saboda haka duk inda aka bashi umarni sai ya cika wannan umarnin da aka faɗa. Sai Allah madaukakin sarki ya ce
فلا أقسم بمواقع النجوم.
Wane mutum?
وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون. لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين.
Mala ya ce hada qismun min Allah azza wa jal, ko qasamun, wannan rantsuwa ce daga Allah madaukakin sarki. Yaksimu bima sha'a min khalqihi, Allah yana rantsuwa da abin da yake so kuma ya ga dama cikin halittunsa. Wa huwa dalilun ala izamati ko azamatihi, dalili ne a bisa girman Allah. Sannan sai ya ce thumma qala ba'dul mufassirin fala uqsimu bi mawaqi'an nujum, ya ce la ɗin nan za'ida ce, Ibn al-Qayyim yana da littafi At-Tibyan fi Aqsamil Qur'an, littafi ne guda ɗaya mai kyau, cewa littafi ne da yake magana akan duk inda Allah ya rantsuwa, wannan lala din ko kuma rantsuwar da ya riƙa yi, la uqsimu bi yawmil qiyama wala uqsimu kaza, duka wannan wuraren sai ya ɗauko su ya riƙa bayani akan su. To shine fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, sai yake cewa ai aqsama bi mawaqi'in nujum, Allah ya rantse da masaukai, Allah yana rantsuwa da masaukai na taurari, shine inda suke sauka a kowanne dare. Haka wasu malamai suka ce kowanne dare tauraro ai yana sauka, to inda ya sauka ɗin nan Allah ya rantse da shi. Wasu malamai suka ce a abin da ake nufi lokacin da alkiyama za ta zo, ai taurari za su tsinke daga sama su faɗo, to inda za su faɗo din da nan Allah ya rantse. Wa idan nujumun kadarat da Allah ya ce idan shamsu kuwirat wa idan nujumun kadarat, ko kuma wan najmi idha hawa, lokacin da tauraro ya faɗo, to duk guraren da suka faɗi da nan Allah ya rantsuwa. Shine fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, Allah yana rantsuwa da wannan. Wasu kuma malamai suka ce a'a, mawaqi'in nujum shine duk inda Qur'ani, ayat Qur'ani ta sauka, a Makka ko a Madina ko a Sham ko a hanyar Tabuka ko a hanyar Sulhul Hudaybiya, duk gurin da Qur'ani ya sauka to da nan Allah yake rantsuwa. Shine domin wato an saukar da Alqur'ani yana cewa munajjaman, ko wato a rarrabe, wannan karkasuwar shine annajmu din. Shine fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, lalle Allah yana rantsuwa da guraren da ayoyin Qur'ani suka sauka. Shi yasa ga sahabbai suna riƙe gurare sai su ce a nan gurin aya kaza ta sauka, ba sa manta gurin, sai a gaya ma a ce nan gurin muna tsaye aka saukar wa da annabi aya kaza. Domin guraren saukar da yawa, kawai ana cewa madaniya da makiya ne saboda me? Saboda yawa duk in annabi na Makka to duk ayar da ta sauka ko a Sham ne sunan Allah da kansa ya rantse. Ai ka san abun, kai ba Allah madaukakin sarki a cikin mutane wanda kake girmama, akwai wanda in ka je rantsuwa zaka san cewa lallai abun ya girmama. To ballantana Allah da kansa ya rantsuwa. Saboda haka lallai al'amari ne babba. Law ta'lamuna, ina ma a ce kun san haka, azimun, wato wa innahu laqasamun azimun law ta'lamu, lallai rantsuwa ce babba amma ina ma kun san haka. Allah ya ce innahu, lallai shi laqur'anun, abin karantawa ne, domin alqur'ani yani almaqru, abin da ake karantawa, karimin kuma mai daraja, to shine qur'an, abin da ake biyawa ko da yaushe. Amdahu bi ashmadi unwani sujudi bihi, ko yusabbihu al-laila tasbihan wa qur'ana, haka Hassani yake faɗa, yana faɗa baituka akan wa, akan Sayyidina Usman lokacin da aka je aka yanka shi yana karatu alqur'ani, yana daidai yana azumi kuma yana biya qur'ani, yan tawaye suka haura suka yanka shi, yana tattuna musu cewa ku tuna fa ni ne sabon annabi. Suka ce mun sani, ni ne wanda annabi ya ba ƴaƴansa biyu. Suka ce mun sani, ni ne annabi yake cewa wane ne zai sai rijiya ta guri kaza, lokacin kafirai sun tsare gurin cewa ba mai shan ruwan sai an siya, suka sa mata kuɗi mai mugun yawa, abin ₦1,000 suka ce miliyan misali. Sai na Usman ya ɗau kuɗi ya bayar, suka ce mun sani. Duk da wannan abubuwan gaba ɗaya da yake wato ba su da rabo, kawai suka yanka shi, jininsa sai da ya tsattuwa akan mushafin da yake biya. Har malaman tarihi suna cewa jininsa ya faɗa daidai kan fasayakfikahumullah, yana cikin suratul baqara, ga azumi a bakinsa. To amma a ranar dama sai da ya mafarki da annabi alaihi salatu wassalam, annabi yana cewa da shi yau ɗin nan a tare za mu sha ruwa. Saboda haka da yake gaya wa ‘ya'yansa har suna mamaki, da matar gidan har suna mamaki. An shi sa wani lokacin kana karanta littattafan tarihi, musamman irin su Siyaru Alamin Nubala ko Sifatu Safwa na Ibn al-Jauzi, da yake shi malamin zuciya ne Ibn al-Jauzi, Ibn al-Qayyim ma haka, in kana biyawa dole mutum ya rage buri a duniya. Allah sai ka rage, saboda in kana karanta tarihin nan ka ɗauka kawai kullum ka ɗau ɗaya ka biya, ka ji yadda zuciyarka za ta zama soft.
Ta yi laushi, duk yadda kake da buri sai ta sauko. Saboda za ka riƙa jin bayin Allah irin abubuwan da ya faru da su, wanda sun fi ka komai, kuma ga yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi da su. To shine Allah Maɗaukakin sarki yake cewa la qur'anun, lalle abun biyawa ne, karimun, kuma mai daraja. Wajen karimun din suna ta bashi ma'anoni daban-daban cewa karim. Ko shakka babu Qur'ani littafi ne mai daraja, saboda daga cikin darajojinsa ba a gajiya da biya shi. Kuma yadda kake wajen biya alqur'ani, wani yana biyawa sai ya ɗau hankalinka, ko da ka fi kowa iya biyawa. Ba ana faɗan five stars na alqur'ani ba a duniya ko a Misra misali da ake faɗa. To ko duk da haka za ka ji karatunsu, yanzu ka ji wani nagarin ku kuma sai ya burge ka, sai ya burge ka. Ko wani lokacin ka zo ka ji yadda Qur'anin yake da salo, irin balagan nan tasa, sai ka ji wannan wani irin zance ne haka. To wannan shine. To sai Allah madaukakin sarki yake cewa an fi kitabin, a cikin wani littafi maknunin wanda aka tanade shi. Littafi ne tanadadde da Allah madaukakin sarki ya wato ya tanade shi, ya ɓoye shi. La yamassuhu, ba mai shafarsa, illa al-mudahharun, sai waɗanda aka tsarkake. Anan contention din yake ko tattaunawa ta malamai cewa illa al-mudahharuna, sai waɗanda aka tsarkake. Sai ce tanzilun, bari za mu dawo kanta. Tanzilun min rabbil alamin. Allah madaukakin sarki ya ce saukakke ne daga ubangijin talikai. To nan illal mudahharuna ma ne ya ce yani al mala'ika, ana nufin mala'iku ba mutane ba. Haka Anas dan Malik, Mujahid, Ikrima, Sa'id bin Jubair da wasu su, har Abdullahi da Abbas, kan har Imam Malik shi ma ra'ayinsa kenan na cewa al mudahharun waɗanda aka tsarkake, ba al mutadahhirina ko wato ba al mutadahhirina ko al mudahhirina ba, domin wannan shine su ake nufi da masu tsarki, waɗanda suka yi tsarki. To shine zaka ga wasu har a ƙur'anansu, musamman Pakistan, za ga ƙur'anansu sai a jikin bangon sai a sa la yamassuhu illa al-mutahharu. Malamai suke cewa wannan ta'adi ne, domin kwata-kwata bai dace da ayar gurin ba. Shi ɗaukan alƙur'ani da alwala da suke kawowa mustahabbi ne, ba wajibi ba ne. Cikar kamala shine ya zanto ka ɗau ƙur'ani da alwala, ko kuma babu babban kari a tare da kai. Wannan shine cikar, wato mustahabbanci ne. Amma tsarkin da ake nufi shine bambanci ne na tsakanin kafirai da musulmi. Domin Allah madaukakin sarki cewa ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuna, najasar ta kafirai ake nufi ba ta musulmi ba. Hatta Imamu Malik a cikin Muwaɗɗa sai dai ba da hujjoji a cikin surata Abasa da yake cewa wato bi aidi safara kiramin barara fi suhufin mukarrama marfu'atin mudahhara, sai ya ce bi aidi safara, yana hannun wasu mala'iku, shine dai wato lawul mahfuz. Wannan Qur'anun karim ba Qur'anin da yake hannunka ake nufi ba, ana nufin lawul mahfuz. To sai suka juyar da shi, suka mai da shi alqur'ani na hannu, cewa la yamassuhu illa almutahharun, sai suka ce yana nufin mutane. Wannan kuma fassarar Abdullahi da Abbas da wasu daga cikin gungun manyan malamai kamar yadda na faɗi yanzu, Mujahid da Qatada, duk ra'ayinsu kenan. Su Dawudu Zahiri su ma ra'ayinsu kenan, cewa mala'iku ake nufi ba mutum ba. Wannan kuma zancen ya fi kowanne ƙarfi daga ciki. Shi yasa gashi nan kamar yadda ya kawo a nan, la yamassu illa ay la yamassu inda Allah illa al-mutahharun, ba mai shafarsa a gurin Allah sai masu tsarki. Fa amma fi duniya fa innahu yamassuhu al-majusi an-najis. Yace a duniya ma ai ana iya ɗauko Qur'ani mai translation a bawa kafiri, ana bai shi, kuma Qur'ani ne ko shi tunda translation ne ba Qur'ani ba ne, ana bai shi. To shine abin da suke kawowa a nan, cewa sai ya ce wal munafiqu al-rijis, Kar ku manta cewa munafiki ma ai shi ma najasa ne, kuma gashi a cikin mu. Ibnu Zaid yake cewa za'amat kuffaru Quraish anna hadha alquran tanazzalat bihi shayatin. Kafirai suna riya cewa wannan alqur'anin ai shedanu ne suka saukar da shi. Sai Allah ya ba su amsa ya ce wa ma tanazzalat bihi ash-shayatin wa ma yanbaghi lahum wa ma yastadi'un innahum an as-sam'i lama'zulun. Allah ya mai musu da martani. Mala ya ce wa hadha al-qawlu qawlun jayyid wa huwa la yakhruju an al-aqwal allati qablahu la yamassu illa al-mudahharun ay min al-janabati wal hadath. Wasu suka ce kuma ba mai shafa alqur'ani sai waɗanda ba janaba a tare da su ko kuma babban kari. Suka ce wa lafzul aya khabarun wa ma'anaha at-talab. Lafazin ayar labari ne, amma abin da ake nufi bi ma'anaha al-insha, cewa ana neman kar ka taba din. Kalu suka ce wal muradu bil qur'ani hauna al-mushaf. Ga maganan nan, suka ce abin da ake nufi da alqur'ani shine mushafin da yake gabanka. Imam Muslim yana da ruwaya daga Abdullahi dan Umar, annabi ya ce na ha an yusafira bil qur'ani ila ardil aduwi. Annabi ya ce kan wanda ya ɗau alqur'ani ya tafi da shi garin kafirai, makhafata an yanaluhu adu, saboda jin tsoron kada abokin gaba ya taba shi. Amma dai kamar yadda muka faɗa, hatta Imam Malik din maganar da suke akai shine preferably kar ka ɗau alqur'ani sai kana da alwala, amma ka ɗauka ba alwala ba laifi kai ba. Wannan shine. Kuma matsala kuma mai al'ada ta taba daban, ba ita ce wannan matsala ba. Nan magana ake ta mai janaba ko kafiri, da su ake magana. Shi sa ya ce tanzilun min rabbil alamin, saukakke ne daga ubangijin talakai. Hadal qur'anu munazzalun min Allahi rabbil alamin. Wannan alqur'anin an saukar da shi ne daga Allah madaukakin sarki. Walaysa huwa kama yaqulun innahu sihrun aw kihana aw shi'r. Ba kamar yadda kafirai suke cewa ai wannan alqur'anin sihiri ne, dabo ne, aw kihana ko su ce bokanci, aw shi'run ko su ce waƙa. Bal huwa al-haqqu alladhi la miryata fihi. Shi alqur'ani gaskiya ce da ba kokonto a kanta. Walaysa wara'ahu haqqun nafi'. Kuma bayan alqur'ani ba wata gaskiya da za ta amfana in ba qur'anin ba. Sai Allah ya ce me?
أفبهذا الحديث أنتم مدهنون.
Na'am.
وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون.
Allah madaukakin sarki ya ce afa bi hadhal hadith, shin da wannan zancen na alqur'ani, ai Ibnu Abbas ya ce ai mukazzibuna ghairu musaddiqin, wannan alqur'anin kuke karyatawa ba kwa gaskatawa, shine wato tudhiduna din, ko kuma wannan alqur'anin kuke kafircewa, duk akwai wannan fassarar. Ko kuma wannan alqur'anin kuke yi wa kuke taimakawa wasu wajen su ma su kafirce, kamar yadda Allah ya ce waddu law tudhinu fayudhinu, suna fatan ina ma ku zo kafircewa su taimaka muku wajen kafircewa alqur'ani. Haka Abdullahi da Abbas ya faɗa, ai mukazzibuna ghairu musaddiqin, mudhinuna ai turiduna an tumali'uhu fihi wa tarkanu ilayhim wa taj'aluna rizqakum. Allah madaukakin sarki ya ce yake cewa kuka mai da godiyarku, domin arrizqu anai ashkuru ake nufi. Da Allah ya ce wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Kaga wato lallai arzikin ku shine wannan ruwan sama da Allah yake saukan muku. Shine Allah yake cewa wa taj'aluna rizqakum, yanzu abin da za ku saka wa Allah da shi kenan, shine godiyar da za ku yi masa, annakum tukadzibuna, ku ƙaryata shi, domin ƙaryata Allah suke yi. Ana ta kawo abubuwa ma sun ƙaryata, sai Allah ya ce abin da za ku saka da shi kenan. Ay yani wa taj'aluna rizqakum bi ma'ana shukrikum annakum tukadzibun, godiyar da za ku yi wa Allah shine ƙaryatawa, ai tukadzibuna badala shukr, ku riƙa ƙaryatawa maimakon godiya. Haka Abdullahi da Abbas ya faɗa. Abdullahi da Abbas ya ce ma mudira qaumun qaddu illa asbaha ba'dhum kafira, ba waɗanda za a yi wa ruwan sama ba sai daga cikin wasu daga cikin su sai sun fito suna kafircewa abin da wannan ruwan saman da aka yi, sai sun fito suna masu kafirci dangane da ruwan da ya sauka. Akwai hadisi a cikin Muwatta daga Zaid bin Khalid al-Juhani, yana cewa wata rana salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salata subhi, wata rana annabi yayi mana sallah asuba bil Hudaybiyya, lokacin da aka yi Hudaybiyya ko a Hudaybiyya, domin guri ne yana ɗaya daga cikin gurin hillu, Kaga Ji'rana da ake faɗa ko kuma Masjidu Aisha Tan'im, ko duk wayannan hillu ne. Shi yasa ake fita daga nan a ƙara ɗauro niyya kamar sa al'ada. Saboda haka hillu ne. Hudaybiya ma hillu ce, ita ma wajen harami ce, ba harami ba ce. To ana annabi ya yi musu sallah tsakiyar ruwan sama, kanat min al-laili, da daddare. Falamman sarafa, yayin da annabi ya idar da sallah, aqbala sai alan nas, sai jiyo ya kalli mutane. Faqala, sai ya ce, hal tadruna ma za qala rabbukum? Shin bayan ruwa ya gama kun san me Ubangijinku ya ce? Qalu, sai suka ce, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo su suka sani. Qala, sai ya ce, asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafir. A cikin bayina wasu sun wayi gari suna masu imani da ni, amma akwai wanda kuma suka wayi gari suna masu kafirce mu. Fa amma man qala mudinna bi fadlillahi wa rahmati, duk wanda ya ce Allah ya mana ruwan sama da falalarsa da rahamarsa, sai annabi alaihi salatu wasalam ya ce fa zalika mu'minun bi wa kafirun bil kawakib. Wannan yayi imani da Allah kuma ya kafircewa taurari. Eh, wa amma man qala mudirna bi nau'i kaza wa kaza, amma duk wanda ya ce an mana ruwan sama da saboda tauraro kaza, kawai saboda ya karanta astronomy ko geography, sai ce ai wannan ruwan tunda Philomena Lumbus ya fito to sai an yi ruwan nan. Irin wannan zantuttukan kawai mutum ya baya dangara wa Allah. Weather forecast ilimi ne, amma sai a ce insha Allah. Kamar yadda suke yi, za a ce muna sa ran insha Allah. Yanzu a weather forecast na jiya da na ji, ai a jiya ma a lissafin su ruwa rana za a yi, kuma an yi ruwa. Na saurara na je a weather kawai ana zuwa na Kano da aka faɗa sai insha Allah yau rana za a yi a Kano kaza kaza, kuma aka yi ruwan. To shine dama focus ɗin duk wa hasashe ake, wannan ilimi ne yawa, eh, ilimi ne shi. Amma mutum ya zo ya ce kaza, ko ya zai ce wallahi tun da tauraro kaza ya fito, shine abin da yake kafircewa Allah ne. Kamar wanda suke makalawa August, a cewa su manyan mu abin da muka sani da tijai kakanni shine sun taho akan yanayin cewa al'adar Ubangiji ta gudana mafi yawanci ana ruwa mai yawa August. Wannan suke shine itikadin su. An gane ko? Wannan shine itikadin su. In wannan ne ba komai. Amma idan riyawa ake cewa lallai August shi yake ruwa, to wannan kafirci, domin August baya ruwa bai. To shine abin da yake cewa wa kafirun bil kawakib, kuma kafircewa wa ma man qala mudirna bi nau'i kaza, an nau'u din ba ainun bace, hamza tauraro ake nufi. Wa zalika kafirun bi, to wannan ya kafirce mu. Mu'minun bil kawakib, ya imani ta taurari, bai yadda da Allah ba. Bukhari da Muslim ma sun fitar da shi, Abu Dawud, Nasa'i, da ruwaya kuma daga Muslim daga Abu Hurairah yana cewa ma anzalallahu minas sama'i min bakan gizo ya fito sai a ce ya shanya ruwan. Eh, kaga Allah zai ruwa bakan gizo ya hana. Wannan ai kaga shashanci ne, ba shi ma anzalallahu biha min sultan. Kuma da yawa za ga an yi wato imani da wannan cewa bakan gizo ya shanye. Ai ba wanda ya sai Allah ya hana Allah ruwa, babu shi. To saboda haka kaji ma yadda ilimin yake, amma kawai wasu sai su zo su ce ai shi kenan shanye ruwan zai. To wannan shine abin da sai yake cewa yanzilul gaitha fa yaquluna bi kawkabi kaza wa kaza. Ana saukar da ruwa sai ka ji sun ce ai ya sauka ne saboda tauraro kaza da kaza. Wannan kafirci. Shi yasa in aka idar da ruwa sai ka ce ko da da daddare aka yi ka fito da asuba ka gani, ba surutu zaka fara cewa dama ruwa aka yi fajiya. Sai annabi ya ce ka ce mu'irna bi fadlillahi wa rahmati, an shayar da mu da falalan Allah da kuma rahamarsa. Wannan shine addu'ar bayan ruwa ya sauka. Idan kuma ruwa na sauka sai a ce Allahumma sayyiban nafi'an. Wannan addu'o'in da muke wasa da su ba, hatta gidanka ya ta yoyo Allah yana hanawa. Ko da ruwan zai zo to zai hana ruwan ya mata adi, domin ka ce Allah ka ba mu ruwan amma wanda zai amfanar da mu. Sai ka ga gona kaza da kaza duk nasu wato ya lalace, kai kuma Allah ya tsare mata ka saboda me? Wannan addu'o'in da kake yi. Amma za ka ga mafi yawanci sai dai a yi surutu, wayannan addu'o'in da suke da muhimmanci ba a kulawa da su. To shine Allah madaukakin sarki yake gaya mana.
Cewa wa taj'aluna rizqakum annakum tukadzibun, kuna kafircewa, wato bakwa kuna sanya godiyar da za ku yi wa Allah a matsayin ƙaryata Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce me?
فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون.
Ya salam.
ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين.
Allah ya ce falaula, dan me yasa, idza balagatil hulqum, idan rai ya kai wato makoshi, makogoro, me yasa? Yanzu Allah ya canza zancen kuma, tunda an ta wa'azi a can, yanzu za a dawo kuma kwankwasar kai. Idza balagatil hulqum, idan rai ya zo wuya, wa antum hina idhin tanzurun, a lokacin kuna kallon wanda zai mutu. Sai Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, mun fi ku kusa da wannan mamacin da kuke kusa da shi a matsayinsa na mahaifi ko wa ko ƙani ko mahaifiya. Allah ya ce mun fi ku kusa da shi, walakin la tubsiruna, sai dai ku ba kwa gani. Falaula, me yasa, in kuntum ghayra madinin, in har kun kasance ghayra madinin, ai ghayra mamlukin, waɗanda kuna riya cewa ba Allah ne ya mallake ku ba, ko kuma gaira madinin ai gaira mujazina, Allah ba zai saka muku da tsiyar da kuke yi a duniya ba, cewa daga Kano sai Kaduna. Sai Allah ya ce tarji'unaha, to ai garan nan da za mu cire yanzu ku dawo da shi, in kuntum sadiqina, in har gaskiya kuke faɗa. Mali ya ce falaula idza balagatil hulqum, ina ma ko dan me idan rai ya zo wuya. Shine Allah yake cewa kalla idza balagatit taraqi wa qila man raqa wa dhanna annahu al-firaqa. Sai Allah ya ce wal tafati saqu bisaqa ila rabbika yawma idhinil masaq. Allah ya ce kalla, ku saurara, idza balagati taraqi, idan rai ya zo wuya, wa qila man raq, sai kaga 'ya'ya da 'yan uwa an kewaye ana likita likita, idan asibiti ne wani ma ya je ya takumo likitan, baka ga abin da wato mara lafiyar mu yake ciki ba. To sai ka ji ana kiran likita, idan ma su yan gargajiya ne a kira boka, mara ina ne ruƙuya, ina wanda zai zo ya kula da mara lafiyar mu. Wa zanna annahu al-firaq, shi mara lafiyar yana kwance ya tabbatar aita ya kada annahu al-firaq, cewa lallai yau zai bar duniya. Sai Allah ya ce wal tafati saqu, a lokacin ne sawaye za su riƙa jujjuyawa, za ga yana kaiwa ya komo, ƙaurinsa ya riƙa haɗuwa da ƙauri. Sai Allah ya ce ila rabbika, a wannan ranar ne zuwa ga Ubangijinka, yawma idinil masaq, a ranar ne za a koro mutane, a kora su zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ka annahum yusaquna ila al-maut kenan, ana kora su zuwa ga mutuwa, to ranar za a kora su. Sai Allah ya ce wa antum hina idin, a lokacin kuna kallo, tanzuruna, kuna kallo. Wanda daga cikin malaman tafsiri ya ce mala'ikun mutuwa dama za su zo, wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, Allah ya ce mun fi ku kusa da wannan da zai mutu. Wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Wannan wata jijiya a wuyanka da ake kiranta alƙawari, da an yanke ta jini zai gama zuba, to ita ce hablul warid. Allah ya ce mun fi ku kusa da shi. Me yasa? Saboda lokacin da mutum ya zo mutuwa, Allah yana turo mala'iku, kamar da hadisin Bara'u bin Azib ya faɗa, dandazo guda su za su zo, hatta idza tawaffatu rusuluna. Ko wannan rusuluna din shine in mutum mumini ne za su zo, iya ganin idan mumini zai gansu da fararen kaya, duk sun tsuguna. Ga mala'ikan mutuwa da ya karɓo sai ya mika musu, sai su sa a cikin Farin mayafi mai kamshi, sai su sama da shi. Inna kitabal abrari lafi illiyin, su tafi can alal jinan, mafi kololuwar sama, a nan rijistar take, sai a je a rubuta sunansa, sannan ajiye ransa, a kuma dawo mar da shi. Haka hadisin Bara'u dan Azib dogo ya faɗa. To shine Allah ya ce mun fi ku kusa da shi. Wani daga cikin malaman tafsiri ya ce a lokacin ne bayan an zare ran da ya ce walakin la tubsiruna, ba kwa gani, alhali ba kwa gani, mala'ikan mutuwa ya zare ran, an fara rusa ihu. To sai Allah ya ce falaula, dan me yasa, in kuntum ghaira madinina, in har kun kasance ku Allah bai mallake ku ba, kuna jin ku kuka yi kanku, ko gaira mujazina, wato ku ba waɗanda za a saka wa ba ne ranar alkiyama, tarji'una, ai garan nan ku ƴaƴansa ku wajen 30, ku dawo da shi, in kuntum sadiqina, in har gaskiya kuke faɗa. Aka ce sai mala'ika ya daki ƙofar, ana rusa yiwu, ya ce ina ba gaggawa muka yi ba bayan Allah, kwanansa ne ya ƙare. Sai ya daki ƙofar gidan ya ce in kun isa, ai kuna da yawa, ku dawo da ran. Shi sa Sayyidina Ali a wani abiyat ɗinsa yake cewa tazawwad min at-taqwa fa innaka la tadri idza janna laylun hal ta'ishu ila al-fajr wa kam min arusin zayyanuha li zawjiha wa qad qubidat arwahuhum laylatal qadri. Yace wa kam min sigarin yurtada tula umrihim wa qad udkhilat arwahuhum ajsamuhum zulmatal qabri fa kam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahr walau ishta alfan thumma alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila al-qabr. Yake cewa kai tanadi na takawa domin kai baka sani ba. Iza janna laylun, idan dare yayi, duhun dare yayi, falan ma janna alaihi lailu ra'a kaukaban. Yace idan dare yayi duhu, hal ta'ishu ila al-fajri, zaka kai washe gari, kai ka sani. Yace wa kam min arusin, nawa nawa ne daga cikin amare zayyanuha da zaka ga wato an ƙawata ta, an shirya ta, an sa ta a lalle, li zawjiha, za a kai ta gidan miji, amma wa qad qubidat arwahuhum lailatul qadri, amma tun azumin da ya wuce, ranar da lailatul qadri ya bayyana, ta fada rijistar mamata. Sunanka yana cikin waɗanda za su mutu a 2024, amma baka sani ba. Yace wa kan min sigari, nawa nawa ne zaka ga ƙananan yara waɗanda yara ne ƙanana, ana ta murna saboda zakiyarsu, Allah ya ba su ƙwaƙwalwa, kana fata Allah ya raya ma wannan yaron ya zama kaza, amma tuni su ma rawukansu an shigar da su cikin duhun kabari. Yace fa kan min sahihin, nawa nawa ne daga cikin masu lafiya za ga mutum lafiyar salau, mata min gairi illatin, amma ya mutu ba tare da rashin lafiya ba, nawa akai. Sannan ya ce wa kan min saqimin, nawa nawa ne daga cikin marasa lafiyar da asha hinan min ad-dahr, zaka ga sun yi shekaru a raye, gashi na a kwance kullum juya shi ake, amma shekara 20 yana kwance. Ariel Sharon na Isra'ila shekararsa 20 da wani abu a cikin, he was in coma. Sai da Allah ya ga dama ya ce to taho yanzu, sai da ya gama azabtar da shi a kwance. Saboda haka cuta ko lafiya dukkansu ba wanda yake nuna mutuwa. Sai na Sa'ad bin Abi Waqqas sanda ya zo yayi wasiya akan cewa dukiyarsa, ya ce ya Rasulullah, yana so ya ba da dukiyarsa wasiya. Lokacin da Annabi alaihi salatu wasalam ya bashi amsa, yarsa guda ɗaya, amma bayan nan sai da ya miƙe, sai da ya haifi ‘ya'ya 37 sannan ya mutu. Saboda haka rashin lafiya ko lafiya dukkansu ba wanda yake nuna cewa mutuwa ce. Sannan sai yake cewa walau ishta alfan, ko da za ka shekara 1000, sun ma alfaini ba da haka ƙara shekara 2000 baya, sai ce fala budda min yaumin, babu makawa wata rana tasiru ila alqabri, wallahi sai ka tafi.
Ya san akwai irin wayannan abubuwan, me zai sa ya zo gaba ɗaya manta da Allah? Me zai sa? Da yawan mu wallahi gani muke mutuwa tatsuniya ce, na rantse da Allah. Domin mutuwan nan kullum ana yin ta, amma za ka ga in mutum ya zo abubuwansa na rayuwa kuma babu Allah a ciki. Ayyukan mu su suke nuna cewa akwai lisanul hal, akwai lisanul maqal. Da yawan mu za ka gan abubuwan mu suka taso sai ga kuma ajiye Allah a gefe, sannan yanzu kawai a masallaci ne ake da Allah, amma a ayyukan mu na yau da gobe kuma babu Allah. Idan mutum ka koma harkar business ɗinsa na kasuwanci, in ya koma shagonsa, kai ka rantse da Allah ba shine a masallaci ba.